Saraki sai Allah.
Eh, saraki sai Allah, Kainuwa da shan Allah.
Haka ne. Malam Shekarau.
Rabbana ya riƙa Sardaunan Kano, muna taya murna gaskiya.
Saraki sai Allah, kainuwa da shan Allah. Rabbana ya riƙa Sardaunan Kano, muna taya murna gaskiya. Saraki.
To amma tafiyarsa da shekaru ba baro.
Malam ya ci kuɗin makamai.
Barawo,
Malam ya ci kuɗin makamai.
Ko in ce barayi.
Malam ya ci kuɗin
Zan bayyana sunayensu cikin misalai.
Malam ya ci kuɗin
Da farko zan tafi Sokoto gaida oga.
Malam ya ci kuɗin
Ba sauƙi na Sokoto, ku kuka tara jibga.
Malam ya ci kuɗin makamai.
Rijiya da ruwa ku adda guga.
Malam ya ci kuɗin
Duk wanda ka nuna mu shi za mu hanga.
Kwankwaso ya gama mulki ci zaɓe. Na biyu shine akwai wata waƙar da Rarara ya yi wanda ta yi kwantai. Waƙar da ya yi ta mai taken "Tinubu ya kada Tsula, Gawuna ya kada Abba", ya yi ta ne da nufin ya sake ta da zarar an sanar da Gawuna ya ci zaɓe. To amma sai dai da wancan waƙa.
Tinubu ya kada Tsula.
Gawuna ya kada Abba.
Ba saman ba ƙasan ne babu kenan gare.
Abu na uku shine.
Yi wa Rarara ciwo.
Kai ba ni kiɗan da koko baba uban Abba.
Tangal tangal rashin sani yaran sola.
Inda maganar gwagwarmaya ce an saba.
Tangal tangal rashin sani yaran sola.
Ya alƙalami na gaske to nemo gamba.
Tangal tangal rashin sani yaran sola.
Zabe ba a kammala ba in ji uban Abba.
Tangal tangal rashin sani yaran sola.
Ƙalubale na shida da Rarara yake fuskanta shine raba shi da 'yan sandan da ke bashi tsaro da aka yi. 'Yan sandai sun yi ta harbe-harbe ne a sama a garin Kahutu, garin su Rarara, yayin da yake raba abinci. Wannan abu da suka yi kuwa ya sa aka kama su aka tuhume su da rashin iya aiki. A wata hira da aka yi da shi ya bayyana cewa sun yi harbin ne saboda matsalar tsaro.
Saboda kaga yanzu mun je muna rabon abinci a Kahutu, wasu ɓata gari suka shigo suna nema su kuma me ake akwai mata a gurin, suna nema su ta tarzoma, wanda a nan gurin ne har muka samu matsala, 'yan sandan mu suka yi harbi sama. Alhamdulillah dai kaga kuma me aka ce su da azumi ne, 'yan sanda ba za su saci a gas ba. To ni kuma da ban damu ba, ina dariya ta ma ina hidimomi na, saboda na san Kahutu ce bakin gurgudu me ake cewa in Allah yarda lafiya zan shiga, lafiya zan fita. In je muna raba abinci, wasu matasa ko tura su aka yi ko wani abu suka shigo suna hayaniya, waɗanda ni ina cewa ba komai ba komai, 'yan sanda suna cewa wayannan fa akwai abin da suke shiri. To amma alhamdulillah mun yi mun gama, mun fito lafiya. Tunda 'yan sanda suka harbi sama, shikenan kawai su kuma kowa ya watsi.
Amma duk da haka masu
Rubutawa Dauda Kahutu sabon sammaci. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Rijiyar Zaki a Kano ta umarci a sake rubutawa Dauda Adamu Abdullahi, wato fitaccen mawaƙin nan, sabon sammaci kan zarge-zargen da ake yi masa bisa tuhumar da wani ɗan kasuwa ya kai shi gabanta. Shin akan menene ake mai waɗannan tuhume-tuhume? Ga wanda ya karasa.
Sunana Muhammad Ma'aji, ni ne wanda nake karar Dauda Rarara a gaban mai shari'a. Dalilin yin ƙararsa cinikayya ce tsakanin ni da shi ta dogon lokaci, kuɗaɗe sun taru, to har yanzu ba su fita ba. Na bi duk matakai da ya kamata in bi tsakanin ni da shi warware abu ya gagara. Hatta ganin sa da ɗaga waya ta ya gagara. To wannan shine dalilin da yasa na zo gaban shari'a.
Kamar wace irin cinikayya ce?
Cinikayya ce ta wayoyi da yake raba jama'a a gari. Duk wata waya da ake raba a guri na ake karɓa, a Beirut Road nake. An aika mai da sammaci ya gani, tunda har ya turo baristansa har sau biyu guri na. Kaga zancen bai gani ba ma bai taso ba. Kuma gashi mun zo gaban shari'a ba su bayyana ba. Kotu ta ba da umarni a ƙara kai mai wani sammacin daga nan zuwa ranar 13 ga wannan wata, kwana 2 kenan nan gaba.
Dangane da sake rubuta masa sammacin kuwa, ga kakakin kotunan shari'ar Musulunci na Kano, wato Muzammil Ado Fagge, wanda shi ma ya ƙarin bayani.
Sunana Muzammil Ado Fagge, PRO na Shari'a Court of Appeal na jihar Kano. To dama an ta neman sa akan wannan ƙara da aka shigar kuma ba a same shi ba. To sai kotu ta yi amfani da order 3, wato rule 5, wajen aje a liƙe masa sammaci a gidansa, kamar yadda masinja ya gabatar a gaban kotu cewa ya ji kuma ya yi wannan aiki kamar yadda kotu ta umarce shi ƙarƙashin wannan order 3 rule 5 ƙarƙashin wannan doka ta mu ta Kano State Shari'a Court Civil Procedure 2021.
Wata mai girma alƙalin alƙalai ya sa mata hannu ta ranar 3 ga watan Disamba. To duk da haka ta ƙare masa hanzari na cewa a ƙara liƙe masa, sannan kuma a sanar da shi ta cewa ta kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo da sauran gurare wanda na social media, wanda kamar yadda wannan doka ta ƙara ba da dama ƙarƙashin wannan order 3 rule 5 C cikin baka, cewa idan aka nemi mutum ba a gan shi ba, za a iya sadar da shi ta hanyoyin da yake yi, misali kamar wannan TikTok, irin su Facebook da sauran guraren social media ko kuma gidajen rediyo, wanda in dai an faɗa zai iya jin abin ko wani nasa zai ji. Saboda ko ta ɗaga ranar 13 ga wannan watan, wato jibi kenan, cewa a je idan bai zo wannan lokacin ba, to kotu za ta ci gaba da inda ta tsaya. Dan shi lauyan mai ƙara ma ya yi umarni da a kamo shi, amma alƙali ya ce a yi masa hanzari. So za mu jira mu gani zuwa ranar 13 ga wata, wato ranar Alhamis kenan jibi, kuma sai mu ga abin da kotu za ta ɗora. Idan Allah ya sa ya bayyana a gaban kotu, to in kuma bai bayyana ba, dama can ana zargin cewa iya guje-guje da ma'aikatan kotu, baya son wato su ido biyu da ma'aikatan kotu, shi yasa ma aka kai ga wannan amfani da wannan order 3 5 wajen liƙe musamman ce a gidansa da yake zuwa. Wannan shine abin da ya faru.